To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a cikin tasha mai albarka. Turƙashi, Dauda Kahutu Rarara ya yi wasu abubuwa wanda ake ganin kamar ya so kansa kuma kamar ya waƙe mutanen iya garinsu ne. Ya rasa su wa zai waƙe sai iya ciyamomin garin nasu na ƙauyen Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara ya ce abin da ciyamomi suka masa a ɗaurin aurensa da Aisha Humaira, ya ce sun shiga tarihin da ba zai taɓa iya mantawa da halaccin da suka yi masa ba. Turƙashi. Dauda Kahutu Rarara ya taɓo kansa tsuliyar dodo bisa yadda jama'a suka fara ce masa ya yi butulci, sannan kuma bayan ya musu butulci bai musu adalci ba. Ya rasa su wa zai faɗa kuma su wa zai wa waƙa, kawai sai iya mutanensu na ƙauyensu. Ku tsaya ku ji dalilan da Dauda Kahutu Rarara isa ice ciyamomin ƙauyen Kahutu sun masa komai kuma sun masa riga sun masa wando. Ko me dalilin da ya sa ya faɗi hakan? Ku biyo mu a cikin bidiyon nan ku ji yadda gaskiya ta fito daga bakin Dauda Kahutu Rarara kuma aka samu injin ɗin da ya sa ya faɗa. Saboda in ka tsaya ka saurari bidiyon daga farkon su, mutane maza da mata suna ta zuba kunne kuma suna ta saka ido su ji abin da zai fito daga bakin Dauda Kahutu Rarara. Amma mun samu mun naɗa abubuwa daga ciki kuma mun samu hujja masu ƙarfi da ya sa ya fito ya magantu. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Dauda Kahutu Rarara kuma abin da ya sa ya ce ciyamomin ƙauyen Kahutu sun masa riga sun masa wando a wannan bikin nasa. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci mu ma tamu ci nan tare da ku baki ɗaya. Ga dalilan da ya sa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya ce jama'ar ciyamomin Katsina sun masa komai da komai a cikin bikin nan nasa. Ba komai ne ya sa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya faɗi wannan kalmar ba face wannan dalilan ƙwaya huɗu masu ƙarfi. Ya ce dalilin farko, tun lokacin da aka tsaida bikinsa da Aisha Humaira suka fara tara wasu kuɗaɗe masu tarin yawa. Bayan sannan kuma abu na biyu da suka masa wanda suka shiga tarihinsa da ba zai iya manta da su ba, ya ce bayan haka su suka masa sadaki da akwatuna. Abu na uku kuma, akwai ran da suka yi wani group isu isu suka ce to abin da za a ci da abin da za a sha sun ɗauke a bikin. Wannan abun guda uku su yi jijjiga Dauda Kahutu Rarara da ake ganin duniya dole ya musu waƙa kuma dole ce babu irinsa, babu irinsu a faɗin Katsina da ma Najeriya baki ɗaya. Abin da suka masa na huɗu, wato ko na ƙarshe kenan, shi ya jijjiga Dauda Kahutu Rarara ya ce kai dole sai ya waƙe su kuma dole su ma sai ya musu goma ta arziki. Har ya kwaɗaita musu wani abu, ya ce su bari a gama shagalin bikin nan kuma ya bari su bari ya ɗan samu ya nutsu ko kuma ya huta. Ya ce duk abin da kai za a waiwaye ka. Kaga kenan in ya tashi ka san ba a san me zai musu ba. Saboda abin da suka bashi shi ya fi abin da zai ba su yawa. Duk wanda ya san Dauda Kahutu Rarara ba ka masa ba ya ma ina kuma ka masa har ya faɗa ka masa kuma har ya ji daɗi. Kaga in ya tashi ninka ma to dubu zai ninka ma akan abin da kai masa. Wannan dalilin ne ya sa ciyamomi suka fito suka ce ai dama sun yi masa ne saboda su kyautata masa kuma sun masa ne saboda mai gidansu ne, sannan kuma bayan haka ɗan garinsu ne ko banza. Ku ji abubuwan da na huɗun da suka masa, ya ce dole sai ya musu goma ta arziki. Wasu daga cikinsu sun haɗa kuɗi again sun siya masa gida a cikin Kano, tafkeken gida da ya kai kimanin naira miliyan 445. Wannan abubuwan da suka masa ne ya ce gaskiya in yi wasu haka bai musu amana ba, sannan kuma bai nuna musu zaman taron ba. Ya ce duk wanda ya masa, ya ce to dole sai ya masa. Kaga wannan suna cikin alkhairi. Ya ce abin da yake roƙonsu da shi kuma yake neman su da shi, ya ce su ba shi kawai tsawon sati ɗaya zuwa kwana 10. Watakan ya gama sha'anin biki ya samu nutsuwa, sannan ya ce kuma iya da taro da zai gudanar da shi a ƙauyen Kahutu mai zafi. Sannan ya faɗa wa mutanen ƙauyen Kahutu wasu abubuwa masu daɗi kuma masu annashuwa bisa yadda ya fara wasu aikin wani titi da aikin bai samu ya kammala ba saboda abubuwa sun masa yawa. Ya ce yanzu aiki zai ci gaba da yadda ya fara kuma ya ce in an fara sha Allahu ba za a tsaya ba sai dai in kammala shi aka yi. Wannan dalilin ne ya sa mutanen Kahutu suke jin maganar Dauda Kahutu Rarara bisa yadda suke wa Dauda Kahutu Rarara biyayya ba sa yi wa duk Raɗɗa biyayya, saboda inda yake shiga cikin lamarinsu kuma yana shiga lamarinsu sannan kuma iya jin kukansu.
Ya ƙara faɗa wa mutanen Kahutu wata kalma mai daɗi, ya ce in dai iya raye kuma in dai matuƙar iya numfashi, ya ce ɗan Kahutu ba zai kuka ba, sannan kuma ɗan Kahutu ba zai yi da ya sanin kasancewa tare da shi ba, saboda ya ce duk wani abu da zai yi a farantawa ɗan Kahutu rai dole sai an yi. Talakawan Kahutu da masu ƙarfin Kahutu babu abin da suke yi wa Dauda Kahutu Rarara face addu'a, har suke masa wata addu'a mai ƙarfi. Duk da abu ne na Ubangiji, babu Allah yadda baya yi, har suke masa laƙabi da Allah Ubangiji ya kai ka president, shugaba kuma adali sannan mai tausayin talakawansa. Dauda Kahutu Rarara ya ce duk ran da aka ce ya sha zama president, ya ce ba ma Katsina ba, Najeriya sha Allahu za ta samu sauyi mafi alkhairi, in ji Dauda Kahutu. Hakan ne isa jama'a suka fito suke ta raɗe-raɗin abin da yake faɗa kamar ya faɗa ne kawai da sunan waƙa. Dauda Kahutu Rarara ya fito ya ƙara gawa duniya, ya ce duk wanda ya san sa kuma yake tare da shi ya san baya abin da zai faɗa wurin ya burge ka kuma don ka ce a'a iya da tausayi ko kuma a'a don ya cimma wasu kansa wasu manufofi. Wannan dalilin ne isa ake ta gode wa jama'ar da suka halarci ɗaurin aurensa, kuma ya yi wa al'ummar da suka halarci ɗaurin auren nasa godiya, kuma ya ce musu insha Allahu zai zamo mai amana shi ma bisa yadda suka nuna masa amana sosai.